Masu iya magana da yakan ce sana'a sa'a, sannan sana'a maganin zaman banza. To idan kuna bibiye da sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu nakasa ta musamman su rungumi sana'a domin su zamo masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan ma sashin ya ziyarci wata baiwa Allah ce mai sana'an ɗinka takunkumin rufe baki da hanci. Ita dai Malama Aisha Muhammad ɗinkin zanin gado take yi tare da ɗinkin hijabi, amma ta sanadiyan cutar coronavirus yasa ta dawo ɗinka takunkumin rufe baki da hanci. Ta shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin taimakawa iyayenta da take da sana'ar. Har take koyar da 'yan uwa da abokanan arziki domin su dogara da kawunansu. Ga dai yadda zan tamu da ita ta kasance. Za mu so mu je aka ki tsinci kanki da wannan sana'a na ɗinka takunkumin rufe baki da hanci.
Yadda na tsinci kaina a ɗinkin takunkumi na rufe hanci da baki, ina ɗinkin zannuwan gado ne, ina ɗinkin kayan mata da na maza.
To aka yi kika koma ɓangaren ɗinka wannan takunkumi na rufe baki da hanci?
A browse da na gani ana yi, na ce to ai wannan mu ma Najeriya ba zai gagare mu ba. To da na duba na zo na gwada, sai na ga yayi. Yana yi da 'yan uwana da abokan arziki haka, ƙannena, iyayena, duka gaba ɗaya sana'ar da muke yi kenan yanzu.
Tun yaushe kika fara wannan ɗinka takunkumin rufe baki da hanci?
Lokacin da na gani ya kai wata 2 ko 3 haka da na fara dai, yanzu ya kai wata 3 ina yi. Sai na bar ma aikin zannuwan gadon da su ɗinkunan haka, sai na muka ba da ƙarfi a wannan saboda cuta nan da ta zo Najeriya.
Idan za a ɗinka takunkumin nan, ya kuke yi nema kuɗinka?
In ka je ka siyo yadi, za ka nemi yadi, akwai mai shara-shara, akwai mai kauri, akwai kuma mai wannan wanda za ka riɓa. In ka yanka ka samo shi, za ka zo ka yanka. Mara kaurin shine za ka sa gostep, ka gan shi nan, shi za a ɗauko sai a saka shi a tsakiya. In kuma mai kauri ne, ba za ka sa komai a cikin shi ba, sai ka ɗauko shi haka, sai dai ka ci bakin shi in dai yana ja, kuma za a samu iska da za a rufe baki da hanci.
To wa ya baki shawarwarin ganin cewa kawai ki koma ɗinka wannan takunkumin rufe baki da hanci?
To na ga ana ta neman shi, na ce to menene wanda ba za mu iya ba a nan? Shine na nema na shiga sana'a, muka ci gaba kuma mun samu karbuwa gaskiya, shi muke yi.
Yanzu kikan iya ɗinka guda nawa a rana ɗaya?
Nakan yi 100, 200 ko 150 in dai mun haɗu gaba ɗaya. In kuma ni kaɗai ne na zauna ina yi, nakan yi 30, 40 haka in na zauna, iyakan daidai gwargwado.
Yanzu akwai mutum nawa wanda kika koyar wannan sana'ar ɗinka takunkumin rufe baki da hanci?
Za su kai mutum 10 haka.
Waɗanda kika koya ma?
Koya ma, eh.
To shi wannan takunkumin rufe baki da hanci kuna kan sai da shi kaman nawa?
Ni lokacin yanzu ko yau ko gobe ina sai da shi ₦100 ne. Kuma ana zuwa a yi sallama, a fita a bayar, a shigo a siya. Kuma akan zo a yi sari 'yan kasuwa haka.
Wannan sana'a na ɗinka takunkumin rufe baki da hanci zai iya, wato in kika yi aure ki iya tallafa ma mijinki da wannan sana'a?
A sosai ma, ba ma miji ba, har wasu ma akwai rufin asiri gaskiya, alhamdulillah.
In kika dage kika yi aiki a rana ɗaya, kina iya samun kamar nawa da wannan sana'a?
Ina samu gaskiya ba laifi. Nakan sai da 7,000, 5,000, 3,000. Kaga ai an samu a rana.
Ya kuke ku samu kayayyakin da kuke amfani da shi?
Eh, nakan je wurin da ake sai da materials, akwai dilan shiga baki ɗaya. Yan ce to a kawo min dila, aka buɗe min, ce to zaɓa zan yi, akwai abubuwan da nake so a ciki, to shine zan zaɓa a ciki, in ɗaɗɗaga in gani, sai in yi lissafi, sai in siya. Haka nake yi.
To, masu kallo da saurare za su so su ji irin ƙalubalen da kike fuskanta da wannan sana'a taki.
Ƙalubalen da nake fuskanta, da a ce gwamnati taimaka mana da tallafi mu samu, kowa ma zai samu sana'a yi.
Wani irin ci gaba kika samu da wannan sana'a wanda kina alfahari da shi?
Na samu ci gaba sosai. Ina taimaka ma iyayena, ina ciyar da iyayena, ina taimaka ma 'yan uwana gabaki ɗaya da ma abokan arziki da wannan sana'a.
Yaya kike gani a matsayinki na wacce bata da miji, gashi nan kin rungumi sana'a ram kuma kina yin shi?
To alhamdulillah, ni na gode ma Allah wannan sana'a. Mata da maza, kar ka ce sana'a ƙarami ne, ka ce kai ba za ka yi shi ba. Ka gwada, baka san inda za a dace ba.
Wani dabaru kike da shi na ganin cewa kin ƙara inganta wannan sana'a?
Gaskiya na samu tallafi, dabaru da yawa ma za su zo, za a samu kuma gaskiya. Duk kuma abin da ake so a ɗinka Za a ɗinka shi. Ina kira ga matasa da mata da zawarawa da yara duka su yunƙura. Duk abin da suka gani aka ce ka zo ka koya ko ka koye shi, ka riƙe shi da mahimmanci. Insha Allahu zai zama maka wani abu a gare ka.
Ita kuma Zainab Muhammad kanwa ce ga Aisha Muhammad, wanda ɗaya ce daga cikin waɗanda ke koyon sana'ar ɗinka takunkumin rufe baki da hancin. Ta mana ƙarin bayani game da alfaharin da take da wannan sana'ar. Ke ma koya kike yi koko dai kina taya 'yar uwarki ce?
Koya yanzu na iya, yanzu ina yi da kaina ma ina ɗinkawa.
To kina samun wani abu ne da shi wannan takunkumin?
Eh, muna samu.
Kikan samu kamar nawa a kullum?
500, 200, 300. Ina tarawa ne in sai abin da zai min amfani.
To ya kike yi ga sana'a ga kuma makaranta?
Yanzu sana'a muke yi, tunda mun je hutu sana'a muke yi. Ina fata ga 'yan uwana kamar ni su ma su riƙe sana'a yanda zai taimake su.
To wannan babban ƙalubale ne ga sauran mata, da fatan dai mata za ku jajirce, kowa ta nemi sana'a domin kowa ta tsaya da kafafunta. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu.